Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Snas Novels TV. Tasha mai nishaɗantar da ku ta hanyar kawo muku daɗaɗɗen littattafai daga mabambantan marubuta. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Sanasdiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 9. Tambayar ka nake, kayi min shiru, ina kai Sadiya? Sunkuyar da kai ƙasa yayi ya ce, "Ni ban san inda take ba." Ƙarya kake munafiki, ko ka ɗauka ban ga lokacin da ka sunkuce ta ba? Duk yadda aka yi kai ne kai lalata da ita. A tsorace ya kalle ta ya ce, "Sadiya ai tamkar yaya ce a gurina, kuma na ga tare da ke muka je hotel ɗin. Ka rufa min bakinka. Wallahi ka sani dole ka kawo Sadiya ko a raye ko a mace." Ikon Allah, ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Na dai faɗa maka. Yana ƙoƙarin hawa lifan ya ga shigowar motar Aiman, sai da ya jira ya yi fakin sannan ya je ya same shi. Me ya kawo ka? Cewa kai tana nema na. Tab, ai yanzu ta gama yi mini, wai sai na kawo mata Sadiya. A kawo ta mata me? Oho mata. Ya wuce ce kuɗin hall wanda babu ƙwandalarta a ciki? Wallahi in iya kuɗin hall ne ni zan bata, amma cin mutuncin da tsangwamar da Sadiya ke fuskanta daga gare ta yayi yawa. Kai na fasa ma shiga wallahi, gida zan koma, dan tsohuwar nan za ta iya saka min ciwon kai. Wallahi gara ka juya kam, dan ka san halinta dai, ni ma cewa ta yi wai ko ni ne na lalata da Sadiya. Ni da muka je hotel tare da ita, bare kai da ka riga mu zuwa, ni yanzu asibiti zan wuce. Kan bala'i, anya tsufa bai fara taɓa ta ba kuwa? Kai, mu tafi asibitin kawai. Haha, da alama kam. Mu je to, ni da Lifan na zo. Riƙo hannunta ta yi tana kuka ta ce, "Me yasa sai ni, me na yi masa Umma? Me yasa na zo duniyan ma? Kullum ciwo na ji nake yana ƙaruwa. Don Allah ki taimaka min Umma, su cire min ciwon nan." Sadiya, Allah ne ya ɗaura miki wannan ciwo. Ki ɗauki ƙaddararki kin ji? Ki yi haƙuri, ki yawaita addu'a da salati. Allah ya baki lafiya. Umma, ba zan tashi ba, mutuwa zan yi. Don Allah ki yafe min Umma. Turo ƙofar da aka yi ne ya katse maganar da Umma ke shirin yi. Aiman, ka dawo? Eh Umma, ya faɗa tare da ƙarasawa jikin gadon. Tashi Umma ta yi ta bashi kujera ta ce ya zauna. Ita kuma ta zauna daga gefen Sadiya. Umma har yanzu bata daina complain na ƙafar ba? Na kamar fuskanta na kumbura ma. Ba dole fuska ta kumbura ba, 24 hours tana kuka ba ta tsayawa. In bata yi na fili ba, ta yi na hawaye. Ki kwantar da hankalinki Sadiya, mun kamo wanda ya maki wannan ɗanyen aikin. Cike da farin ciki Umma ta ce, "Kuma a ina kuka kamo shi?" Location aka bi na number da ya kira. Umma, amma ni ina tunanin saka shi aka yi don na san Sadiya ba za ta yi haka ba. Wayyo Allah na, zan mutu Umma, don Allah ku yi min allurar bacci, ƙafata ciwo. Ta ƙara fashewa da kuka. Umma, ko dai mu canza mata asibiti ne? Aiman, ko ina muka je ma duk ɗaya ne, a haka ma ai da sauƙi tunda yana ɗan lafawa wani sa'in. Yanzu duk masu sikila haka suke shan wuyar nan. To ya za a yi tunda Allah ne ya ɗaura, amma akwai wata allura da aka taɓa yi mata. Sai ta yi shekara 2 ciwon bai tashi ba. To a ƙara yi mata mana. A'a, likitoci sun hana saboda tana da matuƙar haɗari. Ita ma wata nurse ce ta samo ta yi mata da ta ga yadda take shan wahala don kusan watan mu 6 a asibiti, shine ta samo mana ita a ɓoye. Ana yin ta ba a fi sati 2 ba aka sallame mu. Allah dai ya bata lafiya ya sa kafara ne. Amin. Duka sosai suka yi masa, amma saboda taurin kai ya masa yawa ya sa ya ƙi faɗar wanda ya saka shi. Ganin haka ne ya saka suka kira Aiman, Aiko ya ce gashi nan zuwa. Yana zuwa aka fiddo da saurayin, shi kansa Aiman sai da ya rintse ido. Ka daina wani rintse ido, ni duka baya damuna domin har na saba da shi. Prison kuwa na shiga ya fi a ƙirga. Buɗe ido Aiman yana kallon yadda yake magana zau tamkar ba shi ne da wannan raunukan ba. Ka faɗa min waye ya aiko ka ko kuma mu tura ka kotu. Ai na fi so a je kotun yadda duniya za ta san komai. Yallaɓai, wai wannan sugar girl ɗin 'yar shugaban ƙasa ce? Idan ba 'yar shi bace ba, a bar ni haka. 'Ya'ya nawa na lalata marasa galihu, amma akan yarinya ɗaya sai ɗirkata ake. Oh, ka ce baka jin zafin duka. Ai da ka taɓa wannan yarinya gara ka je ka faɗa wuta ka mutu. To na ji yallaɓai, na yi kuskure, amma zan gyara kuskure na ta hanyar aurenta. Ka aura min ita don Allah. Wallahi na ji daɗi sosai sugar girl ɗin nan. A fusace mai ɗaga hannu ya sauke mai zafafan mari guda uku a kumatu. 'Yan sanda da sauri suka riƙe shi lokacin da yake ƙoƙarin kai duka ga saurayin. Kai haƙuri yallaɓai, ku bar ni in dawo da shi cikin hayyacinsa. Kai ka isa Ta auri ƙazami kamar ka, ɗan giya, kuma wallahi idan baka faɗa min wanda ya saka ka ba, sai ka fuskanci tsatsauran hukunci. Janye Aiman suka yi suka kai shi ofis suna ƙara ba shi haƙuri. Ɗaya daga cikinsu ya ba shi ruwa mai sanyi ya ce ya jiƙa maƙogwaronsa. Aiko duka ya zuƙe, yadda ledar yana ƙara huci. Ka yi haƙuri yallaɓai, ka san irin 'yan iskan nan suna da taurin kai da ba za su faɗi abu cikin ruwan sanyi ba. Ka duba irin dukan da ya ci amma ya ƙi faɗa. Ku ƙyale ni da shi. Ku bani dama in ƙara ganinsa. To yallaɓai, fiddo shi aka yi, aka kawo shi har ofis ɗin DPO. Nawa aka biya ka kai wannan aika-aikar? Aiman ya tambaya yana kallon fuskarsa da ta ɓaci da ciwuka. Ba ruwanka da ko nawa aka biya ni. Zan baka 1 million matuƙar za ka faɗa min wanda ya saka ka wannan aikin. Gaba ɗaya 'yan sandan suka zuba wa Aiman ido. Mamaki suke ganin yadda yake ɓarin kuɗi. Yallaɓai, bai kamata ana goyon bayan ɓarna ba. Idan kai haka, ka ba shi lasisin ya ci gaba da aikata ɓarna, cewar DPO. Ka yi haƙuri, a matse nake da in sani saboda yarinya tana cikin matsala, kowa na family ɗinmu ita yake zargi, an sako ta a gaba. Kallon saurayin ya ƙara yi ya ce, ka amince? Eh, amma sai dai ka tura min kafin in faɗa. Ba na account number. Zan baka ta wanda zaka tura kuma da numban shi, a kira shi ya tabbatar min kuɗi sun shiga sannan in faɗa maka. Kar ka damu, ba ni. Sai da aka tura kuɗin aka kira mutumin ya tabbatar sun shiga sannan ya faɗa Aiman wanda ya saka shi. Aiman ya gigice ya tsorata ainun, bai taɓa tunanin haka ba, dan shi a tunaninsa Malik ne ya saka, ashe ba haka ba ne. Ya aka yi ta je wannan hotel ɗin? Ya tambaya cikin dakiya. Ni na kira ta a matsayin ni mai aikin gidansu Afrin ne, kuma na ce mata na yi bidiyo na abin da ya faru ta zo zan bata. To wannan ne dalilin da ya saka ta zo hotel. Mission complete. A maida shi cell, a yi masa horo mai tsanani, sannan za mu je a kamo wanda ya yi wannan ɓarnar a haɗa su a miƙa su kotu. Amma ba haka muka yi da kai ba. Mun yi da kai za a sake ka, kuɗi muka yi zan baka, kuma na ba da. Ya ɗan matsa kusa da shi ya ce, da kana da wayo, da baka nemi kuɗi ba, kuɗin da ba a lallai su amfane ka ba. Ko da kun kai ni prison, dole za a sake ni, saboda ba ku da wata hujja. Hujja mai ƙarfi kuwa, domin tun da aka kawo ka, na sa ake naɗar maganar ka, sannan ni ma na naɗi wasu. Amma ba ku min adalci ba, mu ai ka yi mana da ka cutar da mu, don Allah ku wuce min da shi daga gabana. To ka sani ko na shiga sai na fito, kuma sai na ɓata duka family ɗinku. Sai na saka kun zub da hawaye fiye da wannan. Maganganu ya riƙa yi marasa daɗi, a haka dai aka wuce da shi. Shi kuma Aiman ya kira Ahmad ya ce yana ina. Ya ba shi amsa da yana gida amma yana ƙoƙarin fitowa, ya ce masa ya jira sa tukun. Tare da 'yan sanda suka je, ya sa aka kama shi a gaban Momi da kuma Firdausi. Me haka Aiman? Me kake nufi da sawa a kama ni? Hannu ya sa ya wanka masa mari, kai har ka isa kai abu ya kasa fitowa? Mutum da fuska biyu, azzalumi kawai. Cikin faɗa mominsa ta ce, ai ko baka ganin mutunci na sai ka ga na mahaifinsa da suka fito ciki ɗaya da mahaifiyarka. Momi, in Baba Hassan ya zo ya ji abin da wannan mugun ya aikata, wallahi shi ma sai ya tsane sa. Haba sweetheart, ko darajar soyayyar da ke tsakanina da kai ai ka ɗaga masa ƙafa. Yanzu har ta kai in abu ya sami wani namu mu fidda shi waje? Ban duba zumunci ba, sai wani aikin banzan so. Kallon 'yan sanda ya ce, ku tafi da shi, suna ƙara ɓata mana lokaci. Lallai yau ka tada yaƙi a cikin family ɗinku, cewar Mommy. Firdausu kuwa kuka kawai take tana faɗin dan Allah kar a tafi da shi. Suna tafiya Firdausu ta kira daɗin su ta faɗa masa abin da ya faru. Kafin awa 2 gaba ɗaya magana ta karaɗe dangi. Ɗago kai yayi yana kallon ta. Hannunsa a kan kuncinsa, bai taɓa tsammanin mari daga gare ta ba. Idanunta ya yi jajir tana huci tana kallon sa. Aiman, yanzu ka saka a sake shi ko in tsine maka. Na gaji da abin da kake, kana jawo min baƙin jini a cikin family. Haba Mommy, shine ya saka aka keta Sadiya haƙƙi fa. Sadiyar banza, Sadiyar wofi, to wallahi baka isa ba. Garin kare wata kana neman ka haukata ni. Sau nawa Hajiya na aikowa ka je amma ka ki zuwa. To na faɗa maka yanzu a gabana ka kira a saki Ahmad ko in kwashe maka albarka. Na gaji da halin ka Aiman. Shikenan Mommy, ki tsine min in bi duniya tunda ba kya ƙaunata. Yana gama faɗa ya wuce wasa ya fita ya bar mata gidan gaba ɗaya. Oh, na shiga uku. Aiman na neman jamin tashin hankali a dangi. Me kuke tunanin mutanen gari za su ce akan wannan abin da yaron nan ya yi? Ni fa har ga Allah ban ga laifin Aiman ba, domin laifin Ahmad ya kamata a gani. Me Sadiya ta yi masa da zai saka a yi mata wannan abu? Ya bar ta da ciwon ta mamana. Cewar Umma Husaina, laifin Aiman shine da ya bari abu ya je gurin 'yan sanda. Me yasa ba zai bari a kashe abu a nan ba? Duk wani matsala na ga a nan ake tattaunawa. Cewar Momi Hauwa, Daddy ne ke shirin yin magana.
Kawai suka tsinkayi muryar Aiman. Ɗan iska la'ananne, wallahi baƙin cikinka ne zai kashe ni. Hajiya Umma ta fara kuka tana nuna shi da sandarta. Kallonta kawai yake, ya ma kasa cewa komai, sai ganin mace suka yi ta zube a ƙasa tana tari. Aiko aka yi kanta, nan da nan aka yi asibiti da ita. Shi ko tun da ya juya ya koma motarsa ya zauna, ko fita daga gidan Hajiyar ya kasa yi. Kira ne ya shigo wayarsa, da kamar ba zai kalli wayar ba ma, sai kuma ya kalla, kawai ya ga Umma ce. Da sauri kuwa ya yi picking. Umma, ya jikin Sadiya? Da sauƙi, bacci ma take. Allah ya ƙara sauƙi, zan shigo anjima. Sai ka zo, na ji ana maganar sallama. Ka san ta ɗan warware saboda allurar da aka yi mata. Gara ma a ƙarasa jinyar a gida, zaman asibitin baya da daɗi. Haka ne kam. Aiman, dan Allah in har zan faɗa maka ji, to ka saka a saki Ahmad. Kaga abin har ya fara kawo faɗa tsakanin dangi. Kar kai sanadiyar haɗa wutar da ba za ta iya mutuwa ba. Umma, kar kai ƙorafi. Dan Allah ka sa a sake shi. Shikenan Umma, ya ci darajarki, amma wallahi daga shi har 'yan gidansu da ba su ganin laifin shi ba zan ƙara ganin mutuncinsu ba. Katse wayar yayi, ya kira can police station ya sa aka saki Ahmad, shi kuma wancan guy ɗin sun ce za su miƙa shi kotu. Sadiya ma an sallamo ta daga asibiti. Kuma kwananta 2 da dawowa Hajiya ta haɗa meeting. Suna zaune a ɗakin meeting, kowa ya yi shiru yana sauraron Hajiya. Sadiya ta ɗan jingina kanta da kafaɗar Umma. Ahmad wanda meeting ɗin yau musamman saboda shi ne, yana tsugunne gaban kujerar Hajiya da take zaune. Munafiki, dan uwarka kai har ka kai matsayin da zaka bada kwangila a lalata wani, yaushe kai wannan girman? Hawaye Sadiya ta ƙara gogewa tana jin raɗaɗi har cikin ranta. Ka cuce mu, ka ci mutuncin wannan family, kuma ina so a gaban kowa ka faɗi dalilinka na yin haka. Bai wani tsaya ɗari-ɗari ba ya ce saboda Aiman ya dage sai ya aure ta bayan ya gama cusawa ƙanwata soyayyarsa. Oh, ita ɗin ba ƙanwarka ba ce? Shiru ya bai ce komai ba. Magana nake maka fa. Amma ba kamar Firdausu ba da muka fito ciki ɗaya. Ya faɗa yana ƙara haɗe fuska, ya ƙi kallon kowa. To duk da abin nan da kai mata sai na aure ta. Yau ɗin nan za a ɗaura auren mu, kuma ƙanwar taka ba zan aure ta ba. Aiman ya faɗa cikin ɓacin rai, daman yana daga gaba-gaba. Hajiya ta ɗago ta kalle shi tana ƙara tura glass ɗinta. Na ce ka yi magana ne? Uban rashin kunya, ban ce in ina magana kar wanda ya saka min baki ba har sai na ce na ba shi izini? Wato kai da wancan ɗan rainin wayon kun raina ni ko? Yau dududu kwana nawa da faruwar abin, dole sai ta yi istibra'i. Istibra'i kuma sai ka ce wata karuwa? Aiman ɗin ya sake faɗa. To dan ubanka sai ta yi dole don ta tsarkake mahaifarta. Kuma ko ta yi ɗin, Ahmad zan haɗa ta aure da shi. Ya ji ɗacin abin da ya aikata. Ai nan kowa ya fara magana. Wannan na cewa a'a, wannan na cewa shi ne daidai. Aiman ko tamkar zai yi kuka, ya dage akan shi kawai zai aure ta ko ma a yaya ne, tunda daman bikinsa ake. Ku yi min shiru, so kuke ku tada min hawan jini na? Hajiya ta furta tare da buga sanda. Ahmad, dole a ɗaura aurenka da Sadiya nan da wata ɗaya, wallahi sai ka aure ta. Kai kuma Aiman ka nemi wata, na gama magana. Tana kaiwa nan ta miƙe da tafi. Aiko faɗa ya kacame, Ahmad na cewa ya fi ƙarfin Sadiya, Aiman na zagin shi. Ganin haka ya sa abin ya rabu. Aiman, Nazir, Sadiq, Khalil, Adam duk suna kare Sadiya, yayin da Zayad, Halifa da Bashir suna kare Ahmad. Malik kuwa baya bayan kowa, ya yi tafiyar sama tun da Hajiya ta tafi. Ganin zage-zagen ya yi yawa ya saka iyayensu ma suka shiga, jikoki mata kuwa babu abin da suke banda kuka. Hajiya Umma ta ji hayaniyar ta yi yawa, haka ta saka duk suka tattara suka tafi. Haka kowa ya tafi an yi baran-baran. Umma Husaina ita ce kaɗai bata shiga ba, kasancewar dama ita ‘ya'yanta duk mata ne, sai kuma iyaye maza da suke ta raba abin, amma ina daman mazan daga Baba Murtala sai kuma Baba Hassan. Don haka ‘ya'yan Baba Murtala su ne suke bayan Ahmad, yayin da ‘ya'yan Momi Hauwa da kuma Umma Asma'u suke bayan Aiman da Sadiya. Faɗan iyaye kuwa zagi ne sosai da gori tsakanin Umma Asma'u da Momi Karima, sai kuma Momi Karima da Momi Hauwa. Abin dai sam bai yi daɗi ba, haka kowa ya tafi da ɓacin rai. Hajiya kuwa ta rantse ko za su kashe kansu sai an yi bikin nan. Ahmad, me yasa kai haka? Waye ya aike ka? Dadinsa ne ya yi maganar cikin faɗa. Daddy, ni babu wanda ya saka ni, kawai dan na yi don ra'ayin kaina. Kuma don in ceto Firdaus daga damuwar da ta shiga. Ni yaya wallahi da ka faɗa min da ba za a yi haka ba. Amma yanzu kanka gyara ka ƙara rusa komai. Shi fa Aiman yadda yake son wannan sikila girl ɗin kamar wanda aka wa asiri.
Kar in ƙara jin sunan nan a bakinki, ko sa'ar ki ce za ki riƙa faɗar haka, kuma ke ma mace ce fa za ki haihu. A'a yallaɓai, kar kai mata baki haka kurum. Ba baki zan mata ba, ina dai yi mata nasiha ne. Kai kuma Ahmad, kaga abin da ka jawo mana, zan saka a ƙarasa ginin gidanka, kuma zan ba wa mahaifiyarka kuɗi a haɗa lefe. Yanzu Daddy, wannan ƙaton gidan a ce wai wannan yarinyar za ta shiga? Gaskiya ni dai ba a min adalci ba, ina da wadda nake so. Ko ma meye ai kai ne ka ja. Aure kuwa babu fashi, ka san halin Hajiya. Wallahi mutunci babu shi tsakanina da mutanen nan. Ka rufa min baki. Ko ma mene ai kai ka ja, gashi yanzu ka raba zumunci. Hanki ya saka ya goge ƙwallon da take neman zubo masa. Umma ta kau da kai tamkar bata gani ba. Umma, me yasa tsohuwar nan take yanke ɗanyen hukunci irin haka? Ka yi haƙuri Aiman, babu yadda muka iya. In dai ta yanke abu, ka san ba wanda ya isa ya tsallake. Ni ki bani damar in ɗauki Sadiya mu gudu, mu je can wata ƙasar a ɗaura mana aure mu ci gaba da rayuwarmu. Ba zai yiwu ba Aiman, ka yi haƙuri, Allah ya ƙaddara hakan. Malik ne ya shigo ɗakin a fusace. Umma ta kalle shi ta ce lafiya? Bai mata magana ba, kawai ya wuce ciki, kai tsaye ɗakin Sadiya. Tana zaune ta jingina da bango tana lazimi bayan ta idar da sallah, wanda ma a zaune ce ta yi saboda yadda take jin jikinta. Ganin shi ya faɗo ɗakin nata ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Kafin ya yi magana, Umma da Aiman suka shigo. Magana nake maka ka wuce ni Malik. Umma, na zo in mata warning. Wallahi idan har za ta saka ana baƙanta miki saboda ita, to ta tattara kayanta ta bar mana gida ta koma gidansu. Malik, Sadiya kake faɗa wa haka? Umma, fita. Ta katse shi a rai a ɓace. Tsayawa yayi kawai yana kallonta. Ka fita Malik, nan da wata ɗaya za ta bar maku gidanku Malik. Kaga sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Juyawa ya fice, Umma ta kalli Sadiya wadda ba hawaye ko ɗiso a fuskarta, sai dai ta kafe idanunta waje ɗaya. Juyawa kawai ta yi ta fita, shi kuma Aiman ya ƙarasa gurinta ya tsugunna gabanta. Da sauri ta miƙe tsaye, sai kuma ta dafe bango saboda jiri da ke ɗibar ta. Ka fitar min a ɗaki, ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar ganin ka Aiman. Komai ya same ni kai ne sila, a sanadin ka na rasa budurci na. Nishi kawai take ba ta kuka, idonta akan ledar tsakar ɗakin. Ka daina zuwa inda nake, na tsane ka, na tsani ganin ka a rayuwata. Zan tafi, amma ba za ki daina ganina ba, domin ni ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Wallahi ina son ki Sadiya, daidai da rana ɗaya idan ban ganki ba, ko baccin kirki ba na iya yi, ke ce abokiyar rayuwata. Hawayen da yake ta ɓoyewa su ne suka samu damar fitowa a lokacin. Kun kashe min Afrin, kun raba ni da budurcina, ban taɓa tsanar mutum sama da kai ba, ka fita na ce. Ki daina faɗin kin tsane ni dan Allah Sadiya. Umma ce ta shigo ɗakin tana faɗin haba Aiman, ya za ka zo kana kuka a gabanta? Umma, kullum muka haɗu sai ta furta cewa ta tsane ni, na rasa laifin da na yi mata. Ka yi haƙuri Aiman, sannan a hankali za ta gane kai ɗin cikakken masoyinta ne. Bara in tafi Umma. Kasa cewa komai ta yi har ya fita ya bar gidan. 2 days later. Yana kwance kan gado yana nukurkusin ciwon mara. Ganin abin ba mai ƙarewa ba ne ya saka aka kawo masa ruwan zafi. A haka ya riƙa kurɓa har ya gama, amma ji yayi kamar yana ƙaruwa. Waya ya janyo ya kira Safwan, tana shiga ya ɗaga. Safwan, ina cikin matsala, wallahi ciwon marata ya tashi, gashi bani da maganin da nake sha. Kana ina? Ina gida, ga nan zuwa. Ka taho min da shi please. Katse wayar yayi yana ɗan cije leɓe saboda yadda yake jin tsananin azaba. Minti 30 Safwan ya ɗauka sannan ya zo. Zama ya gefen gadon ya ce abokina, na kama maka ɗaki a hotel. In kuma nan kake so yarinyar ta zo to. Ɗan zaro ido Aiman ya ce, me kake nufi da haka? Ka san ba zan iya ba. Na faɗa maka na daina. Me yasa kake son ka sa raina ya ta ɓaci? Aiman, wallahi gara rayuwarka ta baya da shan wannan ƙwayoyin. Ka san ku suna da haɗari ga lafiyarka? Ba zan aikata saɓo ba, ba zan ƙara ba. Shi ma wannan zunubi ne, har gara wancan kana samun lafiya. Amma wannan mayan baya da amfani. Kaga ni ina sha daidai misali ne yadda zai saka ni bacci. Ka bani dan Allah in ka sayo, wallahi baka ji yadda nake ji bane. Miƙa masa yana faɗin, ka dai rage shan pills. Miƙo min ruwa, ya faɗa lokacin da ya watsa maganin a bakinsa. Ruwan da ke gefen Safwan ya ɗauka ya tsiyaya masa a cup ya miƙa masa. Ka koma rayuwarka ta baya, tunda yanzu Sadiya ta kuɓuce maka. Ba za ka gane ba Safwan, ko da Sadiya ta kuɓuce min, ba zan koma wannan banzan rayuwar ba, don wallahi abin da aka wa Sadiya kaɗai darasi ne a kaina. Ka yi ta zama tana kashe ka, ba ta son ka, ba kai za ta aura ba, amma kana nan kana haukanka.
Wa ya faɗa maka ba ni za ta aura ba? Ai Sadiya ba ta da miji da ya wuce ni, Aiman. Ya faɗa yana limshe ido. Ka gani ko? Ta fara ɗaukar kana wani surutai. Bara in tashi in barka kwanta. Bai samu damar bashi amsa ba, haka Safwan ya fita yana girgiza kai. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ku ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.